President na wannan ƙungiyar yana da dama ya ga gwamnan jihar Gombe. President na wannan ƙungiyar yana da dama ya ga gwamnan Borno. President na wannan ƙungiyar yana da dama ya ga gwamnan Kano. President na wannan ƙungiyar yana da dama ya ga gwamnan Niger ko Sokoto. Dukkan wannan gwamnati yana da dama ya gansu. Saboda me? Saboda ya isar da saƙon al'umma wa gwamnoni su mu gane menene matsalolin al'umma, me ya kamata su al'umma.
Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na El Shalami Television, mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet, muna tare da babban bako ta cikin wannan shiri naku mai farin jini, wato shirin Harshen Ka Alƙalinka, wanda za mu tattauna da wato ɗaya daga cikin kwamuce wanda yake kasancewa mai magana da yawun shugaban ƙungiyar, wato ƙungiyar Arewa Development Initiative Forum, wanda za mu tattauna da shi ta cikin wannan shirin, wato Ahmad Suleiman, wanda aka fi saninsa da Marafa. Malam Ahmad Suleiman Marafa, barka da wannan lokaci.
Barka da wannan lokaci.
To, masha Allah. Malam Ahmad Suleiman, ko me kake tafe mawa da masu kallon mu ta cikin wannan shirin?
Sunan Ahmad Suleiman Marafa, ɗan malikin Manawaci, mai magana da yawun wannan ƙungiya Arewa Development Initiative Forum, mai magana da yawun president ɗinta Adamu Baffa, wanda aka fi sani da DG. To, alhamdulillahi, na zo wannan kafa ta sadarwa ba don komai ba sai don jinjina da yabo da kuma tabbatar da magana wanda ta dace a inda kuma ta dace.
To, Malam Suleiman Marafa, na ji ka fara kumfan baki a maganganunka ta wannan ita ƙungiya. So a dunkule, a gurguje, ko menene makasudin kasancewarka domin ka wayar ma mutane kai a game da ita wannan ƙungiya, ko kuma mu ce menene manufofin ita wannan ƙungiya a taƙaice?
To, alhamdulillahi, abinda da yake tafi da ni shine ita wannan ƙungiya ta Arewa Development Initiative Forum ƙungiya ce wanda an yi ta domin ci gaban mutanen Northern Nigeria ne. Wannan ƙungiya tana ƙunshe da jihohi 19, wanda a cikin ikon Allah, wanda kuma shi ne ya saka na garzo na zo wannan gida, saboda ina cike da farin ciki tare da murna, tare da nishaɗi, tare da kuma godiya wa matasan Arewa saboda wannan dama da suka ba wa North East, sannan kuma mutanen North East suka duba cancanta da dacewa da irin gudunmawa da Kwamar Adamu Baffa Shanu DJ yake bayarwa al'umma, kuma yake bayarwa ƙasa, kuma yake bayarwa ita wannan ƙungiya. A yanzu dai a zama da suka yi na zaɓe da aka yi, an zaɓe shi a matsayin shine president na wannan ƙungiya, wanda shi zai ci gaba tafiyar da ita. To, kaga wannan wata dama ne wanda jihar Gombe ta samu. Jihar Gombe kuma jiha ce wadda take da abubuwa da yawa, wanda a nawa ɗan ƙaramin tunani ina ga mutanen North East sun dubi irin gudunmawa da shi Adamu Baffa yake bayarwa, suka ba shi wannan dama kuma suka ba shi wannan kujera. Kuma ina tabbatar musu da ikon Allah zai ci gaba da ɗawainiya, zai ci gaba da gudanar da wannan ƙungiya successfully. Na san jajirtaccen mutum ne wanda duk inda ya kamata ya kai ƙungiyar nan zai kai ta da ikon Allah. To, don haka muna godiya ga mutanen Arewa da suka ba wa North East wannan dama, kuma damar ya kasance a cikin jihar Gombe. Muna fa alfahari da wannan ƙungiyar, kuma wannan ƙungiyar za ta kai duk inda ya kamata ta je domin ta isar da saƙon duk wani wanda yake da matsala, ko kuma wanda ya shiga cikin wani tashin hankali, ko kuma wanda ya shiga wata matsala da irin ta rayuwa da sauransu. Amfanin irin wannan ƙungiyoyin kenan. Sannan kuma za su iya ƙoƙarinsu wajen shiga gurin manyan mutane suna isar musu da saƙon al'umma. To, amma mutane sai ka ga suna wasa da ƙungiyoyi. Duka duniya ta ci gaba ne wajen kafa ƙungiyoyi a ko ta wane ɓangare domin gudanar da ayyuka kala daban-daban. Yanzu misali, in ka duba ko UN ƙungiya ce, amma in ka duba irin abun da take yi a duniya, sai abun ka ɗauka cewa a ina take samun irin wannan kuɗin. To, ba komai ba ne, in aka samu jajirtaccen shugaba wanda ya iya shiga da fita, to zai iya isar da komai kuma zai iya aiwatar da komai. Don haka ƙungiya tana da muhimmancin gaske, kuma ƙungiya tana da muhimmanci wajen al'umma, saboda al'umma ya kamata su dawo da al'amuransu gurin ƙungiya. Ƙungiya ita ce za ta isar wa gwamnatoci, ƙungiya ita ce za ta isar wa kamfanoni, ƙungiya ita ce za ta isar wa manya-manyan 'yan kasuwa da manya-manyan ma'aikatan gwamnati da manya-manyan wanda suke riƙe da farasassa na gwamnati, wanda za ta isar musu da saƙon al'umma. Su kuma za su dubi wannan ƙungiyar su isar da saƙon ta hannun ƙungiyar ta isar wa al'umma.
Shine za ka ga saƙo ya iso inda ake so kuma ya iso inda ake buƙata. Shi sa nake ganin al'umma su dawo su riƙe ƙungiya kuma su bi goya wa ƙungiyoyi baya, su mara musu baya, domin a ga an ci gaba, domin a ga an yi nasara. Yanzu misali da zan baka, akwai Abdulsalam Yahaya Ahmed, DG na North Development Commission. North Development Commission an yi ta ne domin mutanen North East, wannan jihohi guda shida din. Ba don komai aka yi ta ba saboda yanayi da mutanen North East suka shiga, maganar Boko Haram, maganar yunwa, maganar talauci, maganar yin abin da ya shafi ambaliyar ruwa da sauransu. Akwai abubuwa da yawa wanda North East Development Commission tana yin su kuma yana ƙarƙashinta ne. To duk lokacin da aka ce ba ku da jajirtattun mutane wanda za su isar da kukanku zuwa gurin wannan ƙungiyar, ko kuma wanda suke riƙe, ko kuma wanda suke da alhaki akan ƙungiyar na isar da wannan saƙon, ƙungiya in ta isar sun fi saurara kuma sun fi ganin abun kuma sun fi yadda da abun da akan a ce mai individual ne ya je kai labari.
Yanzu misali, Suleiman Marafa, in ban katse numfashinka ba, duba da ganin cewa mutane da yawa zaka ga suna ta ƙorafe-ƙorafe cewa ba sa son su shiga ƙungiya, duba da ganin cewa ko da sun shiga ita ƙungiya ba sa ganin wani alfanu in wani abu ya zo daga ɓangaren siyasa ko daga ɓangaren abun da ya shafi taimako daga ƙasa ko wani abu makamancin haka, abun bai isowa wurinsu. Sannan kuma zaka ga ƙungiya ana iya karɓan wani haraji daga wurin wanda yake cikin ƙungiya, kuma zaka ga yana cewa babu wani abun da yake ganin alfanu wani abun. To shi ya wannan ƙungiyar taku ita take da irin wannan abubuwa?
Gaskiya wannan ƙungiya tana da tsari, tsari take da shi kusan zan iya ce maka ya sha bamban. Kusan normally an ƙirƙiri ƙungiyar ne saboda al'umma, an ƙirƙiri ƙungiyar ne saboda manufofi na gudanar da yadda gwamnati ke gudanar da mulkinta, yadda ita wannan ƙungiyar za ta shiga cikin gwamnati ta isar da saƙon al'umma, yadda wannan ƙungiyar, kamar da na faɗa maka a baya, za ta shiga kamfanoni, za ta shiga gurin masu kuɗi, za ta shiga gurin manya-manya wanda suke riƙe da madafan iko na gwamnati ta isar da saƙon al'umma. Kuma ina da tabbacin president na wannan ƙungiyar, in saƙon al'umma ya shigo hannunsa, da yardar Allah kuma zai isar wa al'ummar, kuma al'ummar su za su zo su shaida da kansu an isar da wannan saƙon ta wajen kafafen sada zumunta in Allah da. Ina tabbatar maka da wannan. Shi sa sai na fara baka misali da shi Abdulsalam Yahaya Ahmed, DG ne na North Development Commission. Wannan ƙungiyar ya kamata ta isar da saƙon al'umma gurinsa na yanayin rayuwa da ake ciki, saboda mun san mutum ne jajirtacce Abdulsalam, ko mun san mutum ne wanda yake da fikira, wanda kuma ya san ina za a je, ina za a tsaya. Me yasa na faɗi haka? Saboda me? Ba wai yau ya fara riƙe abubuwa na gwamnati ba. Ya yi MD na Federal Mortgage Bank, wanda mutane sun yaba da irin ƙoƙari da ya a wannan gurin da ya riƙe. Ma'aikatan gwamnati sun yaba da irin ƙoƙarin da ya yi da wannan gurin da ya riƙe. Ya yi abubuwa da yawa wanda in aka zo ana baka labarinsa lokaci ba zai ba mu dama ba. Za ka yi mamakin a ɗan shekarun da ya riƙe ya aiwatar da irin wannan. Ina tsammanin babu wata jiha da take cikin Najeriya wanda Abdulsalam Yahaya Ahmed bai je ya kafa harsashi na ginin gidaje domin ma'aikata ba.
To Malam Suleiman Marafa, in na fahimce ka, baka ganin cewa kamar shi da kake ta magana, shi Abdulsalam Yahaya Ahmed, lokacin da ya riƙe shi wannan Federal Mortgage Bank ba, so baka gani kamar cewa wannan wuri ne wanda dama ya ƙunshi alaka da mutane, kuma dole a matsayinka na shugaba dole ka faranta ma wa mutane rai saboda yadda za su yi ƙoƙari su ga sun shigo wannan wurin don su kawo dukiyarsu a ci gaba da harka da ita?
To amma abin sa na gaya maka haka, in ka dubi lokacin da yake riƙe da wannan Federal Mortgage Bank ɗin, za ka ga ma'aikatan gwamnati tururuwa suke wajen su je su rijista da wannan, zan ce maka kamar kamfani ɗin ko wannan banki ɗin. Saboda me? Saboda alfanun da yake cikinsa da wanda kuma sun gamsu da wanda yake jagorancin Abdulsalam Yahaya Ahmed ne. Rashin in ba sun gamsu da shi ba, ba za su yi tururuwa wajen ƙoƙarin ganin sun je sun shiga cikin wannan bankin domin su je su ajiye dukiyarsu, don zuwa gaba sun san za su ci riba in sun ajiye dukiyarsu a ciki ba. Ai akwai irin wannan falsafa da yawa ne wanda mutum ma baya sha'awar ma ya je ya saka dukiyarsa ko kuma ya kai kansa, saboda ya san za a iya cutar da shi ko kuma za a yi masa abin da ransa zai ɓace. Amma Abdulsalam Yahaya Ahmed har ya bar wannan gurin, yaba masa ake, jinjina masa ake yi, ba don ko saboda yadda ya riƙe gurin kuma ya yi adalci wa ma'aikata, domin daman gurin domin ma'aikatan aka yi shi.
Kuma ya yi adalci wa ma'aikatan. Domin me? Domin sun samu gidaje wanda ma'aikata da yawa ta dalilin wannan sun samu gidaje na kansu. Ma'aikata da yawa sun samu abubuwa na more rayuwa a wannan gurin da yawa. To kaga an yi nasara, kuma shi sa muke yabonsa kuma a matsayinsa na ɗan Gombe ko mutum wanda yake jajirtacce.
Suleiman Marafa, duba da ganin yadda kake ta kumfan baki akan shi wannan Abdulsalam Yahaya Ahmad da kuma abubuwan da ya yi ma wa mutane, wani tabbaci zaka ba ma wa al'umma duba da ganin cewa wannan ƙungiya ta Arewa Development Initiative Forum ɗin nan, wani irin tallafi ko wani irin gudunmawa kake gani a matsayin da yake yanzu zai ba ma wa 'yan arewacin Najeriya, ko kuma mu ce 'yan arewa maso gabashin Najeriya?
To misali ɗan kaɗan da zan iya baka shine, ina ga a kwanakin baya ita wannan ƙungiya akwai problem da ya faru da wasu al'umma na ko mutanen Katsina ne ko ina ne, wanda wannan ƙungiyar ta dinga bin diddigin abun, ta dinga shiga jihohi kala daban-daban, tana tare da ma'aikata na security domin a zaƙulo masu gaskiya, a zaƙulo kuma wanda suka yi barna, a musu hukunci daidai abin da suka yi na barna. Amma wanda ba su yi barna ba, abin ya zo ya zama musu ibtila'i, ita take ta ƙoƙarin ta ga ta cire su daga ciki. Saboda me? Saboda abin bai shafe su ba, kawai tsautsayi ne. To kaga in ta tashi tsaye ta ciro su daga wannan gurin, ta yi taimako. Kuma dama haka ake son ƙungiya, duk irin wannan su dinga bibiyar kafafen sada zumunta, su dinga bibiyar gidajen rediyo domin su dinga ɗaukar labarai wanda ake yi, wanda za su shiga ciki domin su taimaki al'umma. Ko kwanakin baya akwai wata wanda za ka ga ana ta posting matsala da ya same ta na maciji ya zo ya fesa mata wani ruwa idanunta yana fidda ruwa. Muna cikin mota tare da president muna tafiya, ya ga abun a Facebook, nan take ya waya. Kafin ka ce wani abu, mukarrabansa har sun isa gidan wannan yarinyar gidansu, sun je sun yi ƙoƙarin yaya za a yi su ba da gudunmawarsu ganin sun ceto wannan yarinyar daga ibtila'in da ta faɗa. To irin wannan abubuwan da yawa wannan ƙungiyar tana yi domin me? Domin ceto al'umma daga faɗawa cikin fitina. Kuma dama haka ake so, duk inda aka samu ƙungiya daman aikinta kenan. Ba wai ƙungiya ana kafa ta don neman kuɗi ba ne, ba wai ƙungiya ana nafa ta don morar, a'a. Ƙungiya shi sa normally zaka ji wanda yake shugabancin ƙungiya zaka ce masa comrade. Domin me? Domin jajirtaccen mutum ne wanda ba komai ba ne yake gabansa, al'umma ne a gabansa, ƙasarsa ce a gabansa, ya za a yi al'umma su zo rayuwarsu ta tafi cikin daɗi da kwanciyar hankali. Shi sa abin da sa nake gaya maka, nake ta maimaita bayani akan shi Abdulsalam Abu Yahaya Ahmed, ya yi abubuwa ne. Yaushe ne ya zo shi North Development Commission ɗin nan? Yanzu ka je ka tafi hanyar Bauchi, za ga katafa katafan gadoji sun kai guda uku, wanda ko gwamnatin jiha ce ta yi ko gwamnatin tarayya ce ta yi, za ka jinjina mata. Wannan Development Commission ɗin su ne suka yi wannan aikin. In ka duba, ka dinga zagaye dukkan jihohinmu guda shidan nan, babu inda alkhairinsa bai shiga ba, babu inda bai isa. Yanzu ka duba, ka zagaye irin mutane da muke da su jami'an tsaro, akwai lokacin da yake da shi duk wani lokaci a ɗaukan wata 3. Misali kamar abin da na gaya maka a baya, irin ayyukan da Abdulsalam Yahaya Ahmed yake daga shigowarsa wannan na Development Commission ɗin nan, shine general manager a gurin. In ka dube, ka je ka hanyar Bauchi, ka ga manya-manyan gadoji da ake yi. Sannan ka zagaye dukkan jihohi da muke da su guda shida, babu inda alkhairinsa bai shiga ba, lungu da saƙo da ƙauye. In ka je ka duba irin sololi da suke kafawa a ƙauyuka saboda a samu isasshen haske, saboda irin barna da macizai suke yi, da kunami suke yi, da maɓarnatan mutane suke yi, ana bi lungu da saƙo ana saka sola domin ka zo ka wuce a cikin kwanciyar hankali. In ka duba irin ayyuka da yake wajen gyara kwari, saboda me? Saboda ruwa in yayi ambaliya yana cinye gidajen mutane. Duka North Development Commission suna ta irin wannan ayyuka din. A zuwan bawan Allah na Abdulsalam Yahaya Ahmed, ana ta irin wannan ayyukan a ko'ina. An yi a Maiduguri, an yi a Yobe, an yi a Adamawa, an yi a Taraba, an yi a Bauchi, ana yi a Gombe, ko'ina ana zaga ana yi. Local government ana bibiyar su, su ma mana matsaloli suke da su. Abdulsalam Yahaya Ahmed yana dubawa me ya kamata ya a matsayinsa wanda yake leading wannan jagoranci.
To Malam Suleiman Marafa, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, a cikin daƙiƙu, a cikin sakan 2, wani sako zaka isarwa al'umma?
To ina isarwa al'umman North East ga baki ɗaya wannan sako. Wannan ƙungiya da muke magana a kanta ƙungiya ce ta jihohi 19, wanda kuma North East ma tana cikin wannan gurin. To kaga wannan ƙungiyar mutanen ya kamata su riƙe ta.
Kuma a tsaya a yi aiki gadan-gadan domin isar da saƙo na al'umma wa gwamnatoci. Ni shine na fi ƙarfafawa. Ita misali yanzu president na wannan ƙungiyar yana da dama ya ga gwamnan jihar Gombe, president na wannan ƙungiyar yana da dama ya ga gwamnan Borno, president na wannan ƙungiyar yana da dama ya ga gwamnan Kano, president na wannan ƙungiyar yana da dama ya ga gwamnan Niger ko Sokoto. Dukkan wannan gwamnati yana da dama ya gansu. Saboda me? Saboda ya isar da saƙon al'umma wa gwamnoni su mu gane menene matsalolin al'umma, me ya kamata su al'umma. Kuma ina kira ga gwamnoni su dawo su dinga bibiyan irin wa'annan ƙungiyoyin domin su dinga ba su dama suna isar musu da saƙon al'umma, domin su kuma su ci gaba da gabatar da ayyukan da suka yi alkawari wa al'umma.
To Malam Suleiman Marafa, muna godiya da kasancewar ka ta cikin wannan shirin. Muna fata wani mako mai zuwa zaka zo ka ci gaba da bayyana ma masu kallon mu irin alkhairai da wannan ƙungiya taku take ƙoƙarin yi, ko kuma wace alkhairan da take yi, ko kuma wace alkhairan da za ta ci gaba da yi. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan zamu dakata ta cikin wannan shiri naku mai farin jini, shiri na musamman da mu kasance da mai magana da yawun president na wannan ƙungiya, wato Arewa Development Initiative Forum. Ku tara da mu a wani mako mai zuwa.